Sai tambayarsa ta uku, yana tambaya ne akan maita. Ya ce, malam, ya matsayin maita take? Shin maye da ake cewa yana cin mutum da gaske ne ko kwaɗe?
To, gaskiyan magana maita ƙarya ce, abu ne na jahilci da ƙauyanci da wawanci da reni. In an rena ajawalin dangin kusa ya ce mayu ne. Amma wannan abun gaskiya bai da tushe balle mafari. Amma ka san da sani aji aji ne, akwai wanda ajin shi bai kai a gaya mai haka nan ba, kuma tsakanin shi da kan a gaya mai haka ma gaba kilomita ya hi 1000, bai iya ganewa, bai iya fahimta, bai kai wannan ajin ba. Saboda haka karatu ne wanda ya kamata a karanta ma 'yan jami'a, sai ka zo za ka gaya ma ɗan firamare, ƙwallo shi za ta ɗauka ko ba za ta ɗauka ba? To gaskiya in an tara mutum 100, ban ce 90 ƙwalwarsu za ta ɗauki wannan abun, wannan karatun ba. Sai in an tara mutum 100, ban ce 90, a'a, ban ce 10 ƙwalwarsu za ta ɗauki wannan abun ba. Dalili, saboda tun da ka tashi ana cewa wance mai ya ce wane maye ne, an yi kaza, an yi kaza, wannan surutun da shi ka tashi. To amma cewa akwai abu ko an daɗe ana faɗin abu ba shi ke nuna tabbas akwai shi ba. Don nan mun san ana cewa malam gero tun da ka tashi, wanda ya taɓa ganin shi ya ɗaga yatsa. Amma kuma ka taɓa ji mutum yana da gona, yana da shanun huɗa, yana da masu aiki, gaban ka zai zo ya riƙa biyan kuɗin barema, ya tara hacin, sai a ce hacin shi dodo gare, ai dodo gare gidansu. Ba taɓa ganin dodo? Yanzu saboda Allah, kai baka taɓa ganin dodo ba, sannan dodo yaushe ya ware yin haci? Bayan Allah na yin haci, ashe dodo mana haci. To dodo na haci, biya hana ma duk aje ya riƙa badawa. Ni za ka tsaya kana jiran ai ruwan sama bayan dodo na da haci? Kuma dodo ina ke tara hacin shi? Haka yake, har yake ɗaukowa yana raba ma jama'a. Kuma idan har rabawa yake, kai mi zai hana ka je baka? Hmm? Gaban ka za ka ga yayi noman, yayi shifka, ga 'yan barema, ya yi ka sa taki, ya yi ka ma'aikata, ya yi ka haci, amma sai ka ce hacin shi na dodo ne. Sharri kayan kwalba. Yanzu tambaya farko don Allah, hanyar da rai ke rabuwa jikin ɗan adam dama guda biyu ce. Guda biyu ce, ƙur'ani ya kawo ta. Kullun yanfa'akumul firaru.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل.
Kaji, almautu wal qatl. Wala in mittum aw
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تهشرون.
Kaji, hanya biyu ce ta rabuwa da rai fa. Wala in mittum, in kuka mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku. Ashe hanya biyu ce. Na farko almautu, kisa shine wannan na Allah kawai, ka cika ƙoshi Allah ya anshi ranka, ko ta hanyar zazzaɓi ko ciwon ciki ko ciwon kai ko haka kawai Allah ya anshi ranka, shine almautu, wanda babu kisasi a cikinta, ba a kama kowa, ba a hukunta kowa, almautu kenan. To na biyu alƙatulu shine kisa, ka kashe mutum ko ka sa mai guba ko kuma mi ko ka sa mai bindiga ko makami ko duk wani abu da zaka iya sawa ka bashi ya ci ko ya sha, ko ka bugai ko ka sara mai ko ka banke shi da wani abu. Alƙatulu su ne shine ke da kisasi, wanda Allah ya ce wanda ya kashe wani ayimi a kashe shi. To fawar da ake ba ma ta almautu ce, ba ta alƙatulu ba, dan ba makami aka ce yana sawa ba, ba kuma guba ba ce, a'a, wai yana tsaye ne haka zai an so ranka, kai ga kacan kana harkokinka. Yadda dai ka san sabis ɗin MTN, ga ya can tsaye nan, ga ya cikin waya ko? To ni tambayoyi daga gare ni cikin abun ayoyin Qur'ani ne ga sunan birjit. Tambaye shine na farko, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Wancan dai almautu mun sani Allah ke yin ta, wadda babu hukunci cikin ta. To wannan kuma shi ma ya alqatl, shi ma almautu aka bashi fawa. To tambayar farko shine, shin Maye idan ya tashi an san ran nan, maye yana da mala'ika ne da zai ce mala'ika je an so rai, ko da kanshi yake zuwa, ko shi mayen da kanshi yake zuwa? To na farko idan ya je daidai ina rai yake, maye yanzu ya aika abin da zai an so mare, kila ko wani abu ne zai aika, to ina ran yake? Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. To na farko sai ya an so rai, ga maye ya an so rai. Na farko wa ya aikai kuma wa zai kai mawa? Ga ya riƙe da rai, a ce yanzu maye ga yana ya an so rai, to ina zai kai shi tukun, wa ya aikai? Ni fa ban son rashin hankali. Aljihu zai sa shi ko ga baki zai? Ni dai ga maye yanzu misali ya an so rai, ba wanda ya aikai, to ina zai kai shi? Ba kowane kai zai ɗauki abun ba, dan an gwada ma wata tsohuwa kila tana daudawa, an ce ba ya ce tun kana yaro ba yadda ka iya. Baiwa Allah. Kuma wanda aka gwada ma aka ce ma ne shi ma uban shi ya mutu, to shi ya kashe uban shi ko ya akai? Saboda haka wannan shirme ne gaskiya na ƙauye. Idan kana ƙauye a ce maye, in kana cikin gari kai kuɗi a ce mafiya, shikenan. Yawa ba iya ƙauye ba, shi gari ce za a yi mafiya ce. Sai a ce wai da ƙoƙon kan mutum yake shan ruwa. To ni abin da nake mamaki, shi wa kan ma mai kan talaka ne. Shin dan an share ruwa da ƙoƙon kan maciyaci sai ya zama mi? Sai a ce to ai wannan gona taka saboda maganin baki kamata ya ka kewaye ta da ƙashin akuya, wai ka dasa ƙashin akuya can kai. Yanzu dan Allah akuya tana maganin baki ta bari aka cinye ta aka gurgure. Ko a ce ka nemi kan rago, ƙahon rago na layya na dama, sai ka sa laye ciki, ka sa barkono ka, wallahi da rago da ƙahon nan zai yi kariya da ya kare ragon. Amma tun da ya bari aka ɗaga ragon nan aka buga da ƙasa aka yanke, wallahi ƙahon nan bai ma komi. Da ka ga matsala da ka da gudu kawai, kai zamiya sai gida. Ta yaya kai?